Ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu a cikin sauƙi.
Jama'a, assalamu alaikum masu kallon mu da sauraron mu, sunana Amina Lawan. A yau dai za mu bi ra'ayoyin mutane ne domin mu ji ya za ka ji idan aka ce yau gashi an taho da amaryarka a hanya suka yi hatsari kuma har ya kasance an yanke mata hannu ɗaya da ƙafa, idan kai ne ya za ka ji? Don haka sai ku biyo mu domin ku sha kallo akan wannan tasha ta mai suna Hausa Top Online TV. Mun gode. Ya za ka yi idan aka taho maka amarya a hanya kuma suka samu haɗari har ta kai ga an yanke ƙafa da hannu?
Haƙuri ne a ciki. Komai a ɗan duniya ɗan haƙuri ne, hajiya. Yadda aka same ni, ni ma nake zaune ƙalau, haka in abu ya faru haka zan yi haƙuri. Tunda zaman musulunci muke, ba zaman wani abu ba. Wannan shine ni ra'ayina.
Za ka iya yin haƙuri kenan?
Insha Allah.
Ba ka iya shiga wani yanayi ba ko wani tashin hankali haka?
A shiga yanayi dole ne. Wannan dole ne zan shiga wani yanayi. Amma da na rasa uwata, na rasa iyaye na, haka zan haƙuri da ita. Ba wani abu da zan iya yi a kai, tunda ba zan iya dawo da ita ba.
Amma ba ka iya zama da ita a hakan ba ko za ka iya canza ta?
Zama da ita a haka? Zan iya zama da ita a haka, amma akwai ƙari.
Za ka yi ƙari kenan?
Insha Allah.
Ya za ka yi idan aka zo aka taho za a kawo maka amaryarka a hanya suka yi haɗari har ta kai ga an yanke ƙafa da hannu, idan kai ne ya za ka yi?
Idan ni ne, abin da zan yi, wannan abun tun da baƙaddari ne ga Ubangiji, Allah ne ya riga ya tsara, an yanke mata ƙafa, an yanke mata hannu, a hakan zan yi haƙuri na karɓe ta tunda a bisa ƙaddara ce ta zo min. Amma gaskiya uzurin da zan yi, ba zan yi mata alƙawarin ba zan iya ƙara mata aure ba. Zan ƙara mata aure saboda wacce za ta dinga taimakekeniya da ita domin ta samu nakasa.
Idan na fahimce ka dai kenan, ko da a ce an kawo maka ita, amma dai za ka ƙaro mata kishiya kenan.
Eh, zan aure ta amma zan ƙaro mata kishiya saboda kaga ita kaɗai ba za ta iya wasu uzurrukan ba. Idan na ce aiki kuma zan kawo mata ko zan wannan, kaga abu ne da wai matsala. Amma idan na kawo mata abokiyar zama, wannan halaccin soyayyar da muka yi har muka yi aure, kuma wani abu ne ya faru da ita muƙaddari, zan karɓi wannan ƙaddara hannu biyu mu zauna tare da ita a haka.
To amma zaman da za ku da ita, zaman haƙuri ne za ka da ita ko kuma zaman so da ƙauna?
A'a, zaman so da ƙauna, domin kafin abin ya afku ai muna soyayya da ita. Wannan wani abu ne ya faru da ita, kuma hakan ma zan ƙara mata ne a bisa saboda kaga ba ta da ƙafa sannan ba hannu, wani abin zai iya faruwa na kamar wani uzurin nawa ko kuma wani wannan ɗin, kaga ba zai yiwu a ce za ta iya ba. Amma idan da abokiyar zamanta ita, wannan za ta gabatar da abin.
Ya za ka yi idan kai ne aka taho maka amarya a hanya suka samu haɗari har ta kai ga an yanke ƙafa da hannu, ya za ka yi? Wani irin yanayi za ka shiga kuma wani irin hali za ka shiga? Idan kai ne kuma ya za ka yi?
Gaskiya zan shiga damuwa sosai, kuma zan yi kira ga hukumar tsaro da kuma gwamnati. Imma hanyar da suka bi, wala Allah hanya ce wadda take, kin san akwai hanyoyi da sun kasu kaso biyu. Za ki ga wani titin yana da hannu biyu, wani yana da hannu ɗaya. To a hannu ɗaya suka faru ne, wannan ne ba mu sani ba. Amma in a hannu ɗaya ya faru, za mu iya kira ga gwamnati da ta kawo gudunmawa wannan asibitin da kuma ta ɗau mataki a kan wa'anda in ɗaukan amaryar ana irin guje-guje haka dai da sauran abubuwa, ta ɗau mataki game da wannan. Duk ruwa hukuma tana da ruwa da wannan.
Kuma ko da hakan ta faru za ka iya yarda ka amince ka zauna da ita a hakan?
Eh, tunda Allah ne yake ƙaddarto wannan, zan iya zama da ita a haka.
Zama haka da ita a bisa haƙuri ko zama haka da ita zaman so da ƙauna?
Zaman so da ƙauna zan da ita saboda ina son ta.
Ya za ka yi idan aka taho za a kawo maka amarya a hanya kuma aka yi haɗari har ta kai ga an yanke ƙafa da hannu, ya za ka yi in kai ne?
Ai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ai ba zan karɓa ba, koma za ta yi. Wallahi koma za ta yi daren farko.
To saboda me?
Saboda accident ɗin da aka yi, ta je gida ta huta.
Kai kenan babu so kenan, ba za ka iya zama da ita a haka ba.
Akwai so mana, ai wahala ce. Shekara nawa ana wahala, a ce ranar farko an yi accident, ai ba kanta.
Yanzu kai kenan idan haka ne babu so babu amana tsakaninku kenan.
Akwai mana, in ban da so da ƙauna ai ba zan je ba. Amma
To amma in dai da so da ƙauna, me yasa ba ka iya zama da ita a haka ba?
Ai ba da ɓallewa na ganta ba, ƙalau na ganta da ƙafafuwanta daren farko, a ba, ai ba zan iya karɓa ba.
Ya za ka yi idan aka taho za a kawo ma amarya a hanya kuma suka samu haɗari har ta kai ga an yanke ƙafa da hannu, ya za ka yi idan kai ne?
Idan ni ne, gaskiya wannan azal ɗin ya faru, zan fawwala wa Allah, na kuma haƙura ka Allah ya kaddara a kawo ta aka mu zauna.
Dan za ka iya zama da ita kenan a haka?
Insha Allah, dan ni ai ta nake so, ba wai wani abu ba.
Ita nake ƙauna ni.
To zaman da za ku yi da ita zama ne na haƙuri da ba yadda za ka yi, ko zama ne na so da ƙauna za ka yi da ita?
Zama ne na so da ƙauna, ba wai zaman haƙuri ba, tunda ai asali ita na gani na so, kuma dan wannan abu ya faru, inda kai na farta za ka ta haƙura zama da ni, ba matsala. Tunda haka ta fara kanta ne, zan yi haƙura zama da ita aka ba wani matsala.
Idan kai ne aka zo kama amarya a hanya kuma aka samu haɗari har ta kai ga an yanke ƙafa da hannu, ya za ka yi?
To, gaskiya in dai soyayya daman ta Allah da manzon Allah kake, sai in aure ta mai inda sai dan ɗauki abu a matsayin kaddara, inda ni ma hakan ta kasance, in tana suna saboda Allah za ta iya zama da ni. Shine daman sai ake so a aure a gina shi akan turba ta gaskiya da gaskiya, ba maganar yaudara, ba maganar wani ɓoye ɓoye. In dai dan Allah ne, komai zai ɗauke shi a bisa kaddara kawai.
Idan na fahimci ka dai kenan, duk da dai wannan abin da ya same ta, zaka iya zama da ita a haka, kuma zama zaka da ita na so da ƙauna ko zama ne dai na haƙuri?
Eh, shi ne abin da na gaya miki a na farko, in dai dan Allah mutum ya ɗauki daman sabga zai yi, na ɗauke shi a kaddara, ta iya wannan ya zama shine sanadiyar tafiyar ka aljanna, saboda ita ka taimaka mata. Inda da gaskiya na san ba kowane ɗan adam ne zai iya zama da mace a wannan yanayin ba, amma in na ɗauki kaddara zan ɗauke ta, domin na san ni ma hakan ta kasance za ta iya ɗaukar kaddara. Duk na san matan ba kowace ce za ta iya ɗauka, amma ni zan ɗauki wannan a matsayin kaddara.
Ya za ka yi idan aka taho za a kawo maka amaryarka a hanya kuma suka yi hatsari har ta kai ga an yanke hannu da ƙafa? Idan kai ne, ya za ka yi?
Na lillahi, ai gaskiya ni ma kawai gwara in mutu. Dan ba zan iya jura a kamun amarya ta zama gurguwa ba, ta zama a ba, gaskiya abun ba zai yiwu ba. Gwara ni ma in mutu.
Ko ka gwammace kai ma ka mutu gaba ɗaya?
Gaskiya in dai akan ta ne, na gwammace ni ma na mutu gaba ɗaya.
To amma kuma baka ganin cewa za a yi biyu babu?
To kai, ba za a yi biyu babu ba, dan ita ma in ba ni ba za ta iya rayuwa ba.
Kai ma kuma in babu ita ba ka iya rayuwa ba.
Haka ne maganarki.
Wannan shine ra'ayinka?
Shine ra'ayina.
Ka gwammace kawai ka rasa ranka?
Eh, ni in ba Hassana a rayuwata zan iya rasa raina.
Ya za ka idan kai ne aka ce an taho za a kawo maka amaryarka a hanya kuma aka samu haɗari har ta kai ga an yanke hannu da ƙafa? Idan kai ne, ya za ka yi?
To, in ni ne ya zan yi? Gaskiya zan ce su mai da ita gidansu. Saboda ai amarya ba ta yi ba a kawo ta ba hannu ba ƙafa. A ce kuma amarya, to ta yaya ma za a zauna ma, kamar a ce zaman girki za ta girka ma wani abun, ko kai ma ruwa ban ɗaki, ko wani abun za ta ce za ta ɗauko ma. To kaga ai wannan duk ba zai.
Ya za ka idan aka ce kai ne matarka aka taho da amaryarka a hanya har suka samu haɗari kuma har ta kai ga an yanke ƙafa da hannu? Idan kai ne, ya za ka yi?
An yanke mata ƙafa da hannu? A to ai ba matsala wallahi, za mu ci gaba da zaman mu lafiya da ita, domin ai ƙauna ce ta haɗa mu, ba kuma na aure ta ba ne don in ta samu rashin lafiya in rabu da ita ba da waye da sauransu. In dai da so da ƙauna, za ka iya ci gaba da rayuwarku da ita ba tare da matsala ba.
Idan na fahimce ka dai kenan, za ka zauna da ita a haka?
In Allah ya yarda zan zauna da ita.
Idan kai ne, ya za ka yi a ce an ɗauko maka amaryarka an taho da ita a hanya kuma aka samu haɗari har ta kai ga an yanke hannu ɗaya da ƙafa ɗaya? Idan kai ne, ya za ka yi?
A sai a haƙuri, sai a nemi wata.
Ba za ka zauna da ita ba kenan?
A ya zan zauna zaman jiyarta? Amarya.
Amma to in haka ne, ashe babu so da ƙauna kenan.
A akwai so da ƙauna mana, yankan mutuwa ce a dole haka za a haƙura.
To amma yanzu misali in dai saboda son da kake mata ne, ai za ka iya zama da ita a haka.
Gaskiya da wannan dan wannan. Amma ni ba zan iya ba gaskiya.
Kai a ra'ayinka ba ka iya zama da ita ba?
A ra'ayina ni ba zan iya ba gaskiya.
Idan kai ne, ya za ka yi a ce an taho maka da amaryarka a hanya kuma suka samu haɗari har ya zamana an yanke hannu da ƙafa? Idan kai ne, ya za ka yi?
To, salamu alaikum. Abin da zan faɗa, sunana Abba Koki, kuma mune muku murna da kuke zuwa unguwanni da gurare kuke cin tambayoyi irin wannan. To, kin san komai muƙaddiri ne daga Allah. Wani zai iya jurewa ya ɗauka ya yarda, wani ko ba zai iya haƙura ba. Ni dai a iya tunani na gaskiya, in na auri mace tsautsayi ya riga ya afka mata har ta samu matsala, to zan iya haƙuri in jure in zauna da ita tunda ina son ta na aure ta. Kin ji abin da ke da akwai.
Wannan shine ra'ayinka?
Shine ra'ayina.
Za ka iya zama da ita a hakan?
In Allah ya yarda.
Idan kai ne aka ce gashi nan an taho maka da amaryarka a hanya kuma aka ce gashi an yi haɗari har ta kai ga an yanke ƙafa da hannu, idan kai ne, ya za ka yi?
Ni ne abin da zan yi gaskiya magana ta Allah, to ya za a yi? Kaddara ce wa ya ce Allah baya yi. Sai in yadda in haƙura har Allah Ubangiji ya tabbatar ta samu lafiya, mu zauna mu ci gaba da rayuwar mu ta aure tsakanin ni da ita.
Za ka yarda ka zauna da ita a hakan?
In Allah yadda sosai ma ko, to ai abu ne wanda ni ma bai wuce Allah Ubangiji ya ɗora min ba, ita ma kuma sai Allah ya ɗora mata. Zan iya haƙuri da hakan.
Ya za ka idan aka ce gashi na an taho maka da amaryarka a hanya kuma aka samu haɗari har ta kai ga an yanke kafa da hannu, idan kai ne ya za ka yi?
To, salamu alaikum. Wato idan ni wannan ibtila'in ya same ni, farko dai zan ji raɗaɗi a tare da ni, amma zan kalli Ubangiji, tunda lamarin Allah ne ya shirya haka. To sai dai in miƙa wa Allah al'amuransa, ba ni da ja a cikin lamarin, saboda ni ma na san ni ma ta iya faruwa a kaina. To tunda ta faru a kaina kuma Allah ya shiryo hakan, to na karɓi ƙaddara. Yawwa, na miƙa wa Allah lamarinsa.
Ya za ka yi idan aka taho za a kawo maka amarya a hanya kuma aka yi haɗari har ta kai ga an yanke hannu da ƙafa, idan kai ne ya za ka yi?
Eh, yanda zan yi kawai kaddara ce Allah ne ya ɗora, zan iya karɓar ta a haka.
Za ka iya karɓar ta a haka ku zauna?
Zan iya karɓar ta a haka in zauna tunda Allah ne ya kaddara, ba wai shirin ta ne ba ko Allah ne ya aiko abin zai iya faruwa a haka. To hakan iya haƙuri in karɓe ta in zauna tunda kaddara ce, kowa san kaddara, ana karɓar kaddara.
To idan ka karɓe ta ɗin, wani irin zama za ku yi? Zama ne na amana na so da ƙauna ko zama ne kawai na haƙuri ba yadda za ka yi shi yasa ka karɓe ta?
Eh, zama na amana za mu yi ita, amma zan iya ƙara mata kishiya ni ma. Saboda za ta iya taimakar ta tunda da ita ma ba ta da hannu ko ƙafa ko wani abu daga jikinta, za ta iya taimaka mata ko ɗan miƙo min wani abu za ta iya mata, tunda dai zama ne na amana ba na cin mutunci ba.
Ya za ka yi idan aka ce ga amaryarka na an taho maka da ita akan hanya kuma aka samu haɗari har ta kai da an yanke ƙafa da hannu, idan kai ne ya za ka yi?
A to ya zan yi? Dole in fawwala Allah lamarina, jaraba ce da Allah ya jarabe ni da ita, baya ce zan iya, dole haka zan haƙura in ci gaba dan in dai son ta nake dan Allah. Amma in kuma dan son ta nake dan gaɓoɓinta ko dan wani abu, to ai ya zamanto ba muhimmanci ma kenan a soyayya da muka ɓata muna yi da ita. Saboda shi dama ai buƙatar masoyi ya mutu da masoyinsa, shine duk abin da ake buƙata.
Kuma za ka iya zama da ita akan duk da lalurar take ɗauke da ita?
A cikin yadda ta Allah zan zama da ita mana ta haka, saboda ai yanzu zamani ne da ya kawo da kimiyya da fasaha, za a iya mata create ɗin in ƙafa ce ko hannu ne za a iya mata wanda za ta iya dan ragowar aiki, ragowar kuma a sa mata yin aiki ta ringa movement da shi a cikin insha Allah.
Wannan shine ra'ayinka, za ka iya zama da ita a hakan?
Ƙwarai ma ko insha Allah zan iya zama da ita.
Ya za ka idan aka ce ga amaryarka na an taho maka da ita a hanya kuma aka samu akasi har an yi haɗari har ta kai da an yanke hannu da ƙafa, hannu ɗaya da ƙafa ɗaya, za ka idan kai ne?
Eh, ba matsala, sai in iya zama da ita, sai in ce a ƙara so a kamin ita, ni zan yi jinyar ta kuma zan ɗau nauyin ta. Ai daman na ganta ne ina son ta kuma har na ce ina so aka ɗaura aure.
Za ka iya zama da ita a hakan?
A me zai hana? Amma da haka zan nemo mata mataimakiya ta dinga taimaka mata aiki ko wajen.
To amma irin zaman da za ka da ita zama ne na so da ƙauna ko kuma zama ne na haƙuri kawai dan dai ba da za ka yi an riga an ɗaura auren?
Ai so da ƙauna shi yasa har na ganta na ce ina son ta, kuma na je na same ta, na sami iyayenta, aka yi magana kuma suka bani aka ɗaura aure. Dan kaddara ta faɗa mata sai in ce na guje ta daga baya? Ba zai yiwu ba.
Ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu a cikin sauƙi.